أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Za mu tashi a karatunmu na mu'amalat a khiyarat, wanda muka ce mutum yana da zaɓi idan an ƙulla cinikayya ya warware wannan cinikin a gurare 11. Mun tsaya a na huɗu, za mu tashi a na biyar. Na biyar, an yaltazima ahadu tarfaini fil mu'amala, ya kasance kowane ɓangare daga cikin mai siye ko kuma mai sayarwa ya kasance ya yi iltizami da abin da aka ƙulla wannan ciniki a kan shi. Ma'ana kowanne daga mai siye da mai sayarwa ya kasance multazim. Bi an ya'ti bi amalin aw bi an yakuna ma yadfa'uhu in kana shaksiyan ala sifatin makhsusa, ya kasance an yi ittifaki da shi idan aiki ne za a yi, ma'ana an ɗauke shi ƙwadago zai yi aikin abu kaza ayyananne, to ya kasance wannan aikin da aka ayyana nau'i kaza, kala kaza, iri kaza da siffofi komi da komi a kan shi aka ƙulla wannan cinikayya ɗin, to ya kasance idan zai yi wannan aikin ya yi shi daidai yadda aka yi wannan ittifaki a kan shi. Ko kuma siyayya ce misali, sai ka ayyana wani abu ka ce irin wannan komi da komi kaza kaza da menene da sauransu, ka kawo wasu muwasafat wanda akan wannan muwasafat ɗin aka gina wannan cinikayya ɗin, to lazimi ne kowanne ya iltizami. Ko kuma shi ma mai saidawa ɗin a yi ittifaƙi nau'in abu kaza ni kuma nike buƙata na kuɗi, ko kuma masayar wannan abun ina so ka bani abu kaza mai kaza mai kaza mai kaza da sauransu, a ayyana. To idan aka ayyana, wajibi ne kowanne ya iltizami da abin da aka yi ittifaƙi a kai. Wala ya ati bi dhalika al'amal aw la yakuna ma dafa'ahu bi tilka sifa. Amma idan ya kasance kowanne daga cikinsu ko kuma ɗaya daga cikinsu bai zo da abin da aka yi ittifaqi a kan shi ba, ma'ana idan aiki ne an ayyana ka, an yi ciniki cewa za ka yi min misali design kaza na ɗinki ko gini ko gyara ko makamancin wannan, an yi ittifaqi da kai akan wannan, aka ƙulla wannan cinikayyan, aka yi ciniki, to sai ya zamana irin aikin da kai kuma ba irin wanda aka ce ka yi ba ne ba, to shi wanda ya sa ka wannan aikin yana da haƙƙi ya warware wannan cinikin, saboda ka saba alƙawari, ka saba yadda aka yi ittifaqi a kan shi. Ko kuma cinikayya ce misali, ka ce irin abu kaza da abu kaza da abu kaza, irin wannan abun shi kake so, aka yi ciniki a kan shi, ka ba da kuɗi, to sai aka zo maka da wani wanda shi kuma ba wannan ɗin ba ne ba, ma'ana ya saba da siffofin kai da kai aka kulla wannan ciniki ɗin, to shi ma kana da haƙƙi ka warware wannan cinikin. Ko kuma misali kuɗin da aka ce za a ba da, shi wanda zai sai da wannan abin ya ce misali ni a dala nake so ka biya ni dala misali iri kaza da kaza, sai ya zama na sanda ka zo bashi wannan kuɗin sai babu dala, sai ka zo mishi misali da naira ko euro ko pound. To a wannan lokacin yana da iko ya warware wannan cinikin, saboda me? Ginin dogaro da aka yi da shi na wannan cinikin shine na dola. Ko kuma misali ya ce zan saida maka abu kaza, amma kai kuma idan kana da abu kaza nau'i kaza ka bani a matsayin abin da zan baka, sai ka zo mishi da wani abu wanda ba a kan shi shi ya dogara ba aka yi wannan cinikin, to yana da iko ya warware wannan cinikin. Irin wannan shine ake ce ma khiyaru takhallufi sharɗi, ma'ana yana da zaɓi saboda ka saba da sharaɗin da aka yi dogaro da shi wajen ƙulla wannan ciniki. Sai na shida, shi ma idan aka yi shi mutum yana da zaɓi ya warware cinikayya ɗin da aka yi. An ya kuna ahadul iwadaini mu'iban, ya kasance ɗaya daga cikin abin da aka siya ko abin da aka saida yana da aibu. Ma'ana idan kuɗi ne aka kawo wani abu a kasuwa, kai kuma sai ka ba da kuɗi mara kyau, ma'ana suna da aibu, to wanda ya sai da wannan abun in ya gano wannan aibun yana da iko ya zo ya warware wannan ciniki. Ko kuma ka sai da abunka, sai wanda ya siya sai daga baya ya fahimci cewa a ai wannan abun yana da matsala.
Ba mai kyau ba ne ba, ko yana da aibu, to yana da iko ya dawo a warware wannan ciniki, kuma lazim ne a maida mushi kuɗin shi. Ya kasance mu'iban, fa yathbutu al-khiyar liman intaqala ilayhi al-ma'ib. Duk wanda aka bashi wani abu mara kyau a wajen cinikayya, to yana da iko ya dawo a warware wannan cinikin. Wannan shine ake kira da khiyarul aib. Ma'ana mutum yana da zaɓi duk lokacin da aka ƙulla wata cinikayya ya fahimci cewa wannan abun akwai aibu a cikin shi, to yana da iko ya dawo a warware wannan mu'amalai. Sai na gaba, an ya zahara anna ba'adul mata li ghairil ba'i. Ma'ana lokacin da aka ƙulla wannan cinikayya ɗin, sai daga baya bayan ka tafi sai ka fahimci cewa abin nan fa da ka siya wani ɓangare nashi ne, wani ɓangare kuma na wani ne, ma'ana ba kayansa ba ne ba duka, ko kuma wani yana da wata hissa ko yana da wani kaso a cikin wannan abin da aka saida maka. To sai daga baya sai ka fahimci cewa eh, lalle akwai damuwa a ciki, saboda juzu'in shi nashi ne, juzu'i kuma ba nashi ba ne ba. Daga baya ta bayyana maka a haka. Wala yajizu malikuhu bai'uhu. Sannan kuma ka tabbata cewa wan juzu'in da ba nashi ba, me shi ɗin bai yarda a saida ba, ma'ana ba da izinin shi aka saida ba, kuma ba da amincewar shi ba ko da aka saida ɗin. Falil mushtari hina izin faskul bai. To kai da ka siya ɗin yanzu kana da iko sai ka dawo ka warware wannan mu'amala ɗin. Saboda me? Saboda ai shi wanda ya saida maka wannan abin ba duka ba ne ba kayansa, akwai wani abu wanda ba nashi ba ko da ya yake kam, kuma shi mai wannan abin bai yarda a saida wannan abin ba. Amma kai yanzu ka fahimci cewa akwai hissa wadda ba tashi ba, kuma mai wannan hissai bai yarda da wannan cinikayyar ba. To yanzu kana da dama, kana da iko ka dawo a warware wannan cinikayya, sai a dawo maka da kuɗinka. Wannan shine ake ce ma khiyari taba'ud sifa. Sai na gaba, an ya taqidal mushtari wujdanil aini shaksiyya al-ghaiba hina al-bai'i li ba'd sifati, imma li ikhbar al-ba'i aw i'timadan ala ru'yatin sabiqa, thumma yankashifu annaha ghairu wajida laha. Ya kasance misali lokacin da za a yi wannan cinikin, kai ka yi itikadin a gurin akwai wata siffa ta abin da kake so ka saya, ma'ana abin da kake da buƙata a wannan gurin akwai shi a cikin wannan kayan. To sai a ƙulla cinikayya akan haka. Sai daga baya bayan an kawo maka kayan, sai ka fahimci cewa wannan siffar kai da kake nema, ko kuma wannan nau'iyyar da kake nema da ka san akwai ta, ko kuma shi mai sai da wannan kayan ya baka labarin cewa akwai kayan iri kaza da kaza irin wanda kake da buƙata din. Sai daga bayan an kawo, sai ka fahimce, ka duba, sai ka ga cewa babu wannan abin da ya baka labari akai, ko kuma abin da kai itikadi akwai a wajen shi babu. To a nan guraren kana da iko fa ka warware cinikayya. Kamar yanzu yadda ake yin oda na kaya online, ana yin odan kaya da suke sanya online. Idan ka gani ka ga siffofin sun yi maka, sai kai ciniki ka tura kuɗi a kawo maka. To idan aka kawo maka kayan, kaga ba irin siffar da ka gani ba ce ba, ko kuma ba siffan da mai kayan ya baka labari ba ce ba, to kana da iko ka mai da wannan kayan a dawo maka da kuɗinka. Wannan shine muke ce ma khiyarun ru'ya. Ma'ana idan ka ga abu sai ka ce ina so a bani wannan, sai aka kawo maka kayan ka ga ba shi aka kawo maka ba, to kana da iko ka warware wannan mu'amala ɗin. Ko kuma shi mai saidawan ya baka labari ya ce muna da kaya iri kaza, nau'i kaza, sai aka yi gini a wannan, aka yi ƙulla cinikayya, aka kawo kayan, sai ka ga ba irin wanda ya ce suna da su ɗin ba ne ba, wasu ne can daban, to kana da iko ka warware wannan cinikin. Shine wanda ake ce ma khiyarun ru'ya. Za mu dakata a nan guraren, sai mu ci gaba a darasi na gaba. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadu ala alihi at-tayyibin at-tahirin.